Rahotanni da ɗumi-ɗuminsu dai a yanzu haka daga Jamhuriyar Nijar, sojoji sun aiko da saƙo da zafi-zafinsa zuwa ga Bola Ahmed Tinubu, inda suke gargaɗinsa kan jagorantar ƙungiyar ECOWAS da yake shirin yi don ganin an tura sojoji domin yaƙar gwamnatin mai ci a yanzu haka don dawo da gwamnatin shugaba Muhammad Bazoum. Mai sauraro, sai ka gyara zama ka biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin a yanzu haka muna ɗauke da rahoton kamar yadda za ku ji daga bakin Kanar Amadu Abdulrahmani, wanda ɗaya ne daga cikin jigogin sojojin da suka jagoranci juyin juya hali don kifar da gwamnatin Bazoum, wanda ya ba da sanarwar nan ta kafar yaɗa labarai talabijin ɗin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Mai sauraro, bara mu bakku da shi domin jin rahoton da ya kawo da kuma gargaɗin da ya yi ga Bola Ahmed Tinubu. A yi sauraro lafiya. To, Kanar Ahmadu Abdulrahmani dai ya fara da cewa mun samu labarin ƙungiyar ECOWAS na shirin gudanar da wani taron gaggawa ranar Lahadi 30 ga watan Yuli 2023 a birnin Abuja na tarayyar Najeriya, bisa kan halin da ake ciki a Jamhuriyar Nijar, kuma makasudin taron shine amincewa da tsarin amfani da ƙarfin soja ta hanyar turo da sojoji birnin Yamai tare da taimakon wasu ƙasashen Afirka da ba membobin ƙungiyar ECOWAS ɗin ba da kuma wasu ƙasashen yammaci. To amma muna ƙara tunasar da ECOWAS ko wasu ƙungiyoyin na daban cewar a shirye muke mu kare ƙasarmu, don haka babu gudu babu ja da baya, cewar Kanar Ahmadu Abdulrahmani. To fa turƙashi, mai sauraro, wannan shine saƙon gaggawa daga bakin Kanar Amadu Abdulrahmani, jigo a tafiyar ƙungiyar sojojin da suka kifar da gwamnatin shugaba Muhammad Bazoum, wanda ya bada wannan sanarwa ta kafar yaɗa labarai gidan talabijin ɗin Jamhuriyar Nijar ɗin, kamar yadda kuka gani kuka ji daga gare shi. Sai dai ya yi bayanin ne da Faransanci, wanda muka samu damar fassara muku shi ta harshen Hausa. To muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya tsare mu, ya kare mu, ya kawo ƙarshen wannan fitina da balahira a ƙarƙashin jagorancin shugaba Janaral Tiyani na mulkin soja a Jamhuriyar Nijar ɗin. Allah ya kawo musu sauƙi da mafita da rangwame, ya ba su zaman lafiya baki ɗaya. Mai sauraro, sai mun ji comment ɗinka ko kuma tsokacinka. Bisalam, a huta lafiya.
Barka da zuwa Hausar Mu TV, tashar al'umma.